Ranar 15 ga Disamba Turawan mulkin mallaka da ke lardin Borno suka umarci al'ummar Dikwa da su yi ƙaura zuwa garin Bama. Domin tabbatar da wannan hijira, sai gwamnati ta nemi duk mai son komawa ya faɗi iyakacin filin da yake so a bashi kyauta don kar a bashi babba ya kasa ginawa. Kuma gwamnati ta sanar da shirinta na baiwa mutane 400 bashin fan 5 su gina gidan. Bayan mutum ya gama gini da wata 6 zai fara biya, amma sile 5 duk wata har ya kammala. Dama dai tuni Turawa suka so tashin Shehun Dikwa ya koma Bama, bai amince ba. Shekarar 1937 da Shehun Borno ya rasu, sai aka mai da Shehun Dikwa Umaru Sanda matsayinsa a Maiduguri. Ƙaninsa Abba Mustapha, hakimin Bama, ya zama Shehun Dikwa. Don haka lokacin da aka je taron Kaduna a 1938 aka sake tada maganar, sai ya amince, kasancewar shi ya fi sabawa da garin Bama.